Menene so? Kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na biyu, mun tsaya ne a inda Nana take tunanin yaya ne za ta yi domin guje ma auren da babanta zai zo ɗaura mata satin gaba. Lallai ba ta da zaɓi da ya wuce ta auri Auwalu. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Wane ne mijin da zan iya fitarwa? Amsa ta iso kamar haka: Auwal. Duk cikin masoyan nata shi ne ke da shirin aure a kowane lokaci. Ta girgiza kai cikin zuciyarta. Kai, ba na son auren Auwal. Bayan wannan kalma ta share minti 15 tana duban koriyar fitilar bacci ba tare da hankalinta ya kwanta ba. Sai dubawa take na abin da ya faru da ita tun fitarta sakandare. Labarin da baƙin jininsa kawai idan ta tuna ma tsoro yake bata. A lokacin da labarin da take ba wa kanta ya isa kan cewa mahaifinta na tafe da niyyar zuwa ɗaura mata aure da Alhaji Nafi'u, sai ta tashi zaune kamar mahaukaciya. Tabbas idan na ƙi zaɓen auren Auwalu don bana ra'ayi, to zan zaɓi auren wanda maganar aurensa ma tsoro take bani. In ko bana son haka ya same ni, dole ne in daure in auri Auwal. Cikin ƙaramin lokaci ta karkata ga maganar ta auri Auwal. Duk da tana jinjina wa zaman da za ta yi da mutumin da ranta bai kwanta da shi ba, amma ta gwammace shi akan Alhaji Nafi'u. Sakatariyarsa ta ajiye kan waya da sauri ta miƙe tana dubansa cikin natsuwa. Masinja na bayansa riƙe da akwatin da ya shigo da shi. Saye yake da baƙar coat da baƙin wando ya tsaya gabanta. Barka da zuwa, ranka ya daɗe. Yauwa, sannu. Ya amsa tare da duban teburin keken rubutu. Babu wani saƙo? A'a, sai dai Mr. Adebayo ya yi waya daga Paris, ya ce da ka zo ka buga masa. Sai waya daga Birnin Kebbi so uku. Wai wata sunanta Nana za ta sake bugawa nan da minti 30. Ya juya cikin hanzari ya dube ta, wa? Nana? Ta ce eh cikin razana. Ya yi mata wani takaitaccen kallo. Bata ce wani abu ba? Ta sunkuyar da kai, bata ce komai ba. Ya ɗan rankwashi teburin sannan ya shige ofishin shi cikin nazari. Ya zauna gefen teburin ya soma juya lambobin, kana ya saka a kunnensa. Hello? Au, Gali ne? Me kake a gida baka je ofis ba? To na ji, haɗa ni da ƙanwar taka. Yi haƙuri babban siriki, ba rashin kunya ba ne, matsuwa ce. Suka yi dariya sannan ya ci gaba da riƙon kan wayar yana tsuma. Cikin murmushi ya ce, "Hello, ranki ya daɗe." Cikin ‘yar dariya, la, ashe Auwal ne. Ni ne mana Gimbiya, ina kwana? Lafiya lau, ya aiki? A mun gode Allah. Kin ga na kwana 2 ban yi waya ba, wallahi kwana 3 ban zo ofis ba, ina kai kawo. Kuma na samu tangarɗa a salulata. Sai yau da zuwa na na ji an ce kin bugo waya. Na ce bara na yi maza na buga na ji lafiyarki. Ta yi murmushi, Allah sarki, ni ma dai na bugo ne na ji lafiyarka don na ji shiru. Ya yi ajiyar zuciya, ina lafiya wallahi, haƙuri zaki, ayyuka ne suka yi yawa. Sannan ya soma da muryar shauƙi a yayin da ya zaga ya zauna a kujera tare da jingina baya. To Gimbiya, ana lafiya dai ko ba kuma wata damuwa? Ta raunana murya, eh to lafiya, sai dai ina son ganin ka akan wata magana. Ko yaushe za ka zo? Tuni ya natsu inda har fuskarsa ta nuna, lafiya dai? Lafiya, yaushe za ka zo? To a da ban zaci zan zo ba sai nan da sati 2 domin aiki ya yi min yawa. Amma in kin ce in zo sai na zo, ko da a yau ne na saurare ki na koma. Ko me kika gani? A to, zan so ka zo gobe don ba zai yiwu na ajiye maganar zuwa sati 2 ba. Ya yi ajiyar zuciya, shikenan, Allah ya kai mu goben. Amma ko za a ɗan bani kanun labaran kafin in zo don hankalina ya kwanta? A'a, ka bari dai sai ka zo. Ya yi shiru don nuna damuwa. Nana, don Allah ki gaya min ko menene, kada ki ji yadda hankalina ya tashi. Ta yi shiru kamar za ta faɗa, sai dai da alamun maganar ta yi mata nauyi. Kai dai ka bari sai ka zo, ba maganar waya ba ce. Ya yi ajiyar zuciya, shikenan, sai na zo ɗin. Tun da ya ajiye kan wayan sai ya zama mutum mutumi, taguminsa da hannu biyu ya yi, kura ma faffaɗan teburin idanu. Shin me ya samu rabin ransa har ta kasa haɗiyewa take neman ganinsa cikin gaggawa? Ko duba masa yawan aikinsa ba ta yi ba. Shin zai ko iya bacci a yau in bai halarci Birnin Kebbi ba? Tuni ya ba wa shawarar tasa goyon baya, ya jawo waya inda ya buga zuwa ofishin wani abokin aikinsa.
Fari ne dogo mai yalwar gemu, yana tsaye da baƙar coat da farin wando. Ya zauna cikin tsanaki a kujerar baƙi. Auwal ya dube shi, sannan ya maida idanunsa ga takardun da yake faman ƙidayawa. Kan maganar Paris, a yau Mr. Adebayo ya bugo waya, daga can bai same ni ba, amma ya ce in na zo na buga masa. Ban samu damar yin wayar ba, to gashi tafiya ta kama ni cikin gaggawa. Shi ne nake so ka dinga mini aikin. Ga waɗannan takardun, ina so ka yi fax ɗinsu, don ni yanzu zan tafi. Ya sa hannu biyu ya karɓi takardun ya ɗan shagaltu da nazarinsu. To ranka ya daɗe, za a kammala. Lokacin nazarinta ya yi, don haka ta tara littattafai a gabanta, amma cikin ɗan lokaci ƙalilan suka soma ginsarta. Ta kasa fahimtar dalilin tara su a gabanta. Ba ta yi shawarar maida su ma'ajiyarsu ba, sai ta mance da batunsu. Ta soma kama tashoshinta na tunani, tunaninta ya soma ƙarewa saboda yawan mutuwar jiki da faɗuwan gaba. Wai ana sallama da ke. Ta juyo firgigit ta dubi Umar cikin nuna alamun bata ji abin da ya ce ba. Waye? Kawu Auwalu ne. Gabanta ya faɗi. Auwal ne ya zo? Bata buƙaci amsa ba ta figi mayafi. Yana jingine da ƙofar shigowa ya zura hannayensa a aljihu. Banda tie ɗin da ya cire daga wuyansa, babu abin da ya rage a kayan da ke jikinsa na tun rana. Sai dai duk da haka ƙamshin masifaffen turaren jikinsa bai dusashe ba. Kiran mamaki da ta yi wa sunansa ne ya sa ya juyo cikin murmushi. Na'am, ranki ya daɗe. Har yanzu bata daina mamaki ba. Kai ne tafe yau, Auwal? Ya ƙaraso cikin soron bayan taku biyu da ya yi, yana murmushi. Amsa kiranki ai ya wuce wasa, gimbiya. Ta girgiza kai. To ko dai a nan kake? Ya yi dariya mara sauti. Bai dace ki yi mamakin zuwa na ba, tunda ke kika tada min da hankali. Na san zan cutu in na haƙura zuwa goben nan, shi yasa na zo yau. Dubi ma tikiti na, zuwa na kenan ko gida ban je ba. Da na zo tun ɗazu, to tun da rana na baro ofis, rashin jirgi ne ya yi cikas ya sa na ce bara na soma zuwa nan ɗin. Ke ma ba can kika buga waya kika same ni ba? Don Allah a bani ruwa in sha, na gaji. Haba, wayyo, to shigo. Ta juya zuwa cikin gida. Zuwa 'yan mintoci yaran suka gabatar da tabarmi a soron. Maimakon ruwa sai da aka soma kawo kwanukan abinci. Bai sa musu hannu ba har sai da Nana ta fito ta zauna. Sannan ta yi masa umarni cikin hikaya. Ya ɗauki ruwa ya kafa baki ya kwankwaɗa, kana ya ajiye a gefensa cikin hamdala. To Nana, lafiya dai? Gani na zo. Ya ɗora idanunsa a kanta cikin nuna rashin fahimta ta ce, ai dacewa ya yi ka soma cin abincin ko? Ya kaɗa kai. Babu abin da zai iya shiga cikina in ba abin da ya gayyace ni ba. Ta yi shiru kanta a sunkuye tana tunani. Nana, ya kira ta bayan wucewar wasu mintuna guda. Ta ɗago ta dube shi cikin damuwa. Na'am, ta amsa. Da ke nake magana. Yaya kika yi shiru? Ta yi ɗan gatsine. Da dai mun bar maganar sai goben kamar yadda muka tsara. Ya yi huci cikin kaɗa kai. Labarin zuciya a tambayi fuska. Duk wanda ya gan shi ya san yana cikin ɓacin rai. In yi asarar zumuɗin zuwa na na yau kenan? In baki gaya min ba, kowace irin magana ce da za a bar ta sai gobe? Me yasa kike haka, Nana? Na guji irin halin da zan shiga ne a yayin da na fahimci kina cikin damuwa. Na san abin da zan fuskanta ta fannin bacci ko wasu harkokina. Ban san muhimmancin abin da za ki gaya min ba, don haka na daure na baro aikina da ya dace na yi da kaina, amma na ba wa muƙaddashina. Na taho wajenki da niyyar komawa Lagos a safiyar goben. Kin ga kuwa asarar zuwa na ya tabbata kenan. In za ki gaya min ki gaya min, in dai kina da niyyar gaya min ɗin, sai ki sanar da ni yanzu. Ya yi ajiyar zuciya bayan tsayin mintoci da ya ɓata don ganin kamun ludayinta. Babu komai Nana, ba zan ce na yi asarar zuwa na ba. Don ko da ban ji abin da ya kawo ni ba, ai na ganki. Duk da ganin naki na bana bai haifar min da wani abu ba, domin na tabbatar ba marmarin ganina ne ya sa kika gayyace ni ba. Na san akwai dalili, sai dai kin kasa gaya min, amma duk da haka ba zan bari zuwan nawa ya zamo ƙashin yadawa ba. Don haka ina da magana ta ƙarshe da zan miki, maganar ita ce, ina so in kin haƙiƙance wa kanki kina so na, ki bani yardar in fito don neman aurenki. Auren namu ba zai hana ki tafiyar da harkokin ci gaban rayuwarki ba, domin ni mai yardar miki ne. Ko da za ki so ki zauna a gida ne har ki kammala karatunki.
Ina ganin hakan zai kawar da nauyina da kike ji, in har kin san ni mijinki ne. Domin ni a tawa fahimtar kina jin nauyina ne don kasancewa ta ba wani wanda kika raɓu da shi ba. Don haka ina so ki bani haskenki akan makomar soyayyarmu. Maganar ta zama susa a inda yake yi mata ƙaiƙayi, domin tuni ta wargaza duk nauyin Auwal da take ji, tuni zuciyarta ta juya ga ta faɗa masa komai, amma haɗuwar baƙin ciki da farin ciki a lokaci guda sai ta soma zubar da hawaye. Don Allah Nana, wai me ya samu ne kike banza da ni yau? Ya tambaya cikin ɓacin rai. Ta ɗago ta dube shi, idanunta cike da hawaye. Me yasa ka faɗi haka? Ai suna haɗa ido hankalinsa ya dugunzuma ya tashi cikin harzuƙa ya ce, Nana, kar dai maganar tawa ce ta ɓata miki rai. Bata amsa ba, sai da ta ji ya soma sambatu. To ko dama maganar aurenmu ce ta samu tangarɗa. Don Allah Nana, ki yi haƙuri ki gaya min. Ta ɗago ta sake dubansa cikin tattausan murya. Auwal, ka kwantar da hankalinka. Maganar ka ce ta faranta min rai domin faɗuwa ce ta zo daidai da zama, don kusan in ce maganar ɗaya ce. Ta ɗan yi shiru don ta gwada zaƙuwarsa. Don Allah ki gaya min ko hankali na ya kwanta. Nan dai ta fara jawo masa labarin abin da ta ji a jiya, inda ta ƙara da cewa shawarar da Goggo ta yi min ta in fitar da miji kafin su zo a yi min aure. Ita na yi ta juyawa, na ga bani da wata mafita in ba wannan shawara na bi ba. Shi ne na ga tunanin, na ga duk cikin samarina babu wanda ke shirye da aurena kaman kai. Don haka ne na shirya sanar da kai don in ji ra'ayinka. Auwal ya dube ta cikin murmushi sannan ya girgiza kai. Yanzu dama Nana, abin da zaki gaya min kenan? Harshen ki yayi miki nauyi? Bata tanka maganar ba don ƙaguwar jin amsar da zai bata. Nana, kusan in ce faruwan wannan abu amsuwar addu'a ta ce a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Nana, ban taɓa zaton zan kai shekaru 20 da haihuwa ban yi aure ba. Saboda irin soyayyar yaudara da tsohuwar budurwata ta nuna min. Ina shekara 25 na kammala karatu. Wai da na soma shirin mu yi aure, sai ta yi fatali da ni, wai don ba ni da kuɗi. Sanadiyar komawa ta makaranta kenan. Duk a wannan lokaci ne na duƙufa roƙon Allah ya yi mini sakayya da alkhairi. A lokacin da na same ki sai na kasance mai godiyar Allah domin na lura da cikar mace ta fannin kyau da kyan hali. Kin ba wa Halima tazara. Hakanan ta fannin so bata samu shiga raina irin yadda kika samu ba. Amma wani abun mamaki sai na ga baki damu da aurenmu ba kamar yadda na damu. Don haka na miƙa lamarina ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ina roƙonsa da ya bani ke cikin alkhairi. Sa rai alkhairin Allah ne yasa nake jin kamar ma na aure ki. Don haka na kammala duk wani abu da za a buƙata don neman aure. Don haka ni fa a shirye nake, ko yau kika ce in fito zan fito. Amma tunda abin haka ne, goben Allah ya yarda zan turo mutane na. Na janye komawa ta a goben har sai an kammala komai. Insha Allahu nan da sati 2 kin zama matata Aisha. In ya so sai in rasa inda zan sa kaina don farin ciki. Hirar soyayya irin wacce ba su taɓa yi ba cikin sakewa ita ce ta samu kyakkyawan awa guda suna yi. Cikin ɗan wannan lokacin ne Auwal ya samu ya ci abincinsa ya ƙoshi, suka yanke shawarar a ba wa Gali maganar don ya sanar da Alhaji Sale zuwa baiko. To amarya, ni zan tafi, sai gobe mu haɗu a gidan Gali. Ta yi fari da ido cikin murmushi, au, har na zama amarya? Ya yi dariya, to shi kenan uwar gida. Suka kwashe da dariya. Ya haɗu da Gali a gaban motarsa. Kai me ya kawo ka garinmu? Suka tafa, kai dai bari surukina, ‘yar taka ce ta tada min hankali wai sai na zo. Gali ya kai masa dukan wasa. Kai shine ni da na kira ka ka ƙi zuwa? Haƙuri za ka yi, zo ma ka ji abin da nake neman ka. Suka keɓe, Gali, kawalcinka ya karɓu domin yau an amince min na fito cikin gaggawa. Shine nake so gobe zan turo magabata na don a yi mana baiko. Shine nake so ka je ka sanar da shi yaya da zuwan namu a gobe. Ka san a bari ya wuce shi ke kawo da rabon wani. Suka tafa hannu cikin dariya, mugu. Wato zuwa kai da niyyar ka aure mini ‘ya. To na hana. Haƙuri za ka yi surukina, na san kana jin haushin za mu zo mu fi ka yawa a zuri'a. Ai ba laifinmu ba ne, kai ne ka bar mata a nan sai ka shiga birni aiki. Sai ƙarshen mako-mako za ka zo, ni na fara? Gali ya kai masa duka. Kai wai kana shirin gudun min da ‘ya ne? To da bar maka ita zan yi, surukina? Suka kwashe da dariya tare da tafa hannu. Baiko ya yi armashi domin an yi abin cikin mutunci da sanayya da kuma dattako. A washe gari mata suka sake zuwa tare da kayan lefe da komai da komai.
Suka buƙaci a sa rana kusa, nan dai aka daidaita akan kwanaki 14 masu zuwa. A wannan rana ne Auwal ya samu komawa Lagos don shirye-shiryen biki. Ranar Asabar da ta zo a 15 ga watan Maris da misalin ƙarfe 8 na safe maroƙa suka soma taruwa a ƙofar gidan Alhaji Sale. Zuwa ɗan wani lokaci sai abin ya faskara, unguwar har nema ta yi ta yi wa jama'a kaɗan. Tun ba ma da yawan motoci suka datse hanya ba. Sai dai mafi yawan jama'ar attajirai ne da ma'aikata masu ɗaukan bidiyo da hoto, sai bazuwa suke suna aikinsu. Da misalin 9:30 aka kammala ɗaurin auren, barkwanci ya cika layin, ango dai baki ya ƙi rufuwa. Sai zagaye suke shi da manyan abokansa suna gaisawa da jama'a ana ɗaukan hotuna. Maroƙa na bin jama'a suna karɓan haƙƙinsu. Farin ciki dai a wannan wuri ba a misaltuwa. Kai ango, wani daga cikin abokansa ne ya kira shi, ya juya. Ka zo ku janye motarku daga hanya, ga wata za ta shige. Auwal ya yi fakin motarsa a can wani gefe sannan ya fito yana ɗaga hannu da niyyar ba da haƙurin ɓata wa mutanen lokaci da ya yi. Na bayan Jarman Sandi ya ɗaga masa hannu don nuna alamar yafewa. Sannan suka wuce inda motar ta nufo ƙofar gidan Alhaji Sale. Auwal ya yi tsaye yana bin motar da kallo. Tunani da zato masu dagula ƙwaƙwalwa suka shiga hankalinsa. Hankalinsa bai gushe ba duk da yawan faɗuwar gaban. Sai ya soma shirya abin da zai yi don gujewa kunyata. Idan har zaton nasa ya zama gaskiya, zaton nasa kuwa shine farin dattijo mai rawani da ke kwance a bayan motar ya dace a ce mahaifin Nana ne, wato sirikinsa. Domin kuwa ga wanda ya kalli dattijon sau ɗaya ya kalli Nana, sai ya ce kamar tasu ta wuce a ce an tsaga kara. Bai gushe yana kallon fitowar mai motar ba, har sai da ya ga Alhaji Sale ya fito cikin murmushin fargaba, ya tare su har yana rusunawa gun gaisawa da su. Ai ba wani ɓata lokaci, cikin kiɗima Auwal ya afka cikin abokansa inda yake gayyata su zuwa gidansa don cin lifaya. Haka yawan abokan ya cike gidan maƙil domin wasu ba su sami daman halartar ɗaurin auren ba. Hakan ta ba su damar zuwa gaisawa da ango. Don haka ne maroƙa ba su yi nisa da wurin ba, sai dai ango ya kasa zaune ya kasa tsaye. Baya rabo da tashi ya yi sirri shi da Gali. A duk sa'in da Gali ya fita ya je gida ya dawo, haka dai suka ci gaba da gudanar da harkokinsu na farin ciki har kusan la'asar. Haka zalika zaman nasu ya yi armashi, daga bisani dai suka watse cikin fatan samun zaman lafiya ga ma'aurata. Da tafiyar jama'a Auwal ya buga waya zuwa gidan su Nana, ita kuwa ya samu kamar tana jiransa. Ranki ya daɗe amarya ta ango. Au, Auwal, barkanmu, yaya kacaniya? Alhamdulillah. Babu dai wata damuwa ko? Ta yi shiru na wani lokaci. To ba a rasa ba, amma don Allah Auwal ina son ganin ka yanzu. Ya tare ta, ba su baba sun zo ba, kin ga kuwa ai bai dace in zo suna nan ba a halin yanzu. Ba nan suka sauka ba, a gidansa ne, kuma yanzu suna can, babu ma wani babba a nan. Don haka ka zo, ina da muhimmiyar magana. To shi kenan, ina zuwa. Ya sauko daga motar a hankali, a yau ne kyansa ya bayyana fiye da kullum. Yana sanye da jamfa da wando ɗinkin kaftan na farar 'yar duniyar shadda, wacce ta sha aiki da farin zaren tifke, har da yawan aikin yake faman rufe shaddar. Kafaɗarta ta sha aiki har da ƙulalai masu baza, ya kima farar hular gashi a ka, ƙafarsa da farin takalmi sawu waje. Ya sa tabarau mai farin gilasai, ya biyo Umar a baya har zuwa ciki wurin ɗakin shaƙatawa mai yalwar kayan shaƙatawar. Ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin a yayin da yake yi wa Umar wasa da cewa, na'ibin amarya, ko da kai za mu tare ne? Suka yi dariya. Nana ta shigo tana sanye da baƙin leshin zani da buba, ta rufe jikinta da mayafi baƙi shara-shara. A yau ne ya dace ta je wa mijinta a yadda take ganin ya yi mata kyau. Sai dai tana da ƙarancin kwanciyar hankali wanda shi ya hana faruwan hakan. Haka shi ma Auwal ya so ya bayyana shauƙinsa akan kyakkyawar amaryar tasa a sa'in da ya soma kallonta daga ƙasa zuwa sama. Sai dai yana duban fuskarta sai ya ji komai ya baje a zuciyarsa. Ya nazarci irin damuwa da ke tattare da ita. Ta wuce kujerar da ke kallon Auwal ta zauna. A yayin da Umar ya soma gabatar da kayan lifayar kamar su cincin da lemon kwalba. Auwal ya kira shi yayin da suke ɗan tattaunawa cikin wasa. Sannan ya zaro kuɗi ya ba ma Umar yana cewa, kai ma ka yi shagalin biki. Bayan fitan yaron sai ya ɗau cincin guda don ya nuna mata rashin damuwarsa. Sanin cewa amaryar tasa kafin ta faɗi buƙatarta sai ta ja rai.
Amarya, ai sai ki taso mu ci cincin tunda an kira ni in zo in ci kuma ga ni na zo. Ai ke ma sai ki zo mu ci ko? Ta dube shi a dame, ba cincin na ce ka zo mu ci ba. Magana nake so na gaya maka. Ya taso daga kujerarsa zuwa gabanta, ya zauna kan teburin tsakaninsa da ita. Bai wuce tafin hannu guda ba, yana duban fuskarta. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba